Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Baƙuwarmu a wannan mako fitacciyar jaruma ce, ɗaya daga cikin fuskoki wadda suka zamanto a kwaikwayo. Fuska wadda ta zama dankali shakushe kuma wadda ake zama abar dubawa a wannan lokaci, wadda ta kasance tauraruwa a kudanci da kuma arewacin Najeriya, wadda ta yi bulaliya matuƙa a Kannywood da kuma Nollywood. Ina mana marhabin lale da babbar baƙonmu a wannan mako, Rahama Ibrahim Sadau.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Barka da zuwa.
Barka dai.
Abubuwa sun canja tun lokacin da muka hira waccan ta baya zuwa sabuwa yanzu da muka zo yanzu. Kusan akalla an ɗauki shekara guda ɗaya kenan. Haka ne?
Gaskiya ne, shekara kusan 2.
Shekara 2 ma.
Haka ne.
Lalle tafiya ta yi tafiya. Abubuwa da yawa sun faru. Na daɗi, na murna, na alfahari, na jin daɗi da kuma waɗanda suka zamanto abin tunawa da kuma waɗanda ma ba a tunawa.
Haka ne. Sai
Ya rayuwa ta kasance tun lokacin da aka rabu da ke zuwa yanzu? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
In ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, to sai dai a ce alhamdulillah da duk abin da yake faruwa da abubuwan da suka faru da tun daga lokacin da muka rabu har zuwa yanzu. To sai dai hamdala.
To alhamdulillah. Akwai wani lokaci kina bacci daga baki ma tashi baki farka ba, jama'a suka rinƙa rangaɗa miki waya. Ana kiranki, masu text suna yin text, ana kiranki, ana Rahama ki tashi. Kika tashi kika ga saƙo wani fitaccen mawaƙi a duniya, Akon, na gayyata ki zuwa ƙasar Amurka. Me i janyo wannan kuma ya kika karɓi wannan saƙo?
To, burin kowane actor ko kuma in ce kowane jarumi da kowane ɗan wasa da yake fitowa a TV shine ya yi gaba daga inda yake tsaye. So invitation da na samu daga wurin Akon ba ƙaramin farin ciki na yi ba, saboda ban ma yadda ba a lokacin da na gani. Kuma invitation ne da ya zo a yanar gizo. So na zo ina ta waswasin anya shi ne, a'a ba shi ba ne. Daga baya dai na zo na tabbatar da shi ne. To gaskiya na ji daɗi sosai.
Kafin nan kina jin waƙoƙinsa? Kuna da alaƙa da shi? Kun taɓa magana? Akwai wani wanda ya taɓa haɗa ku? Ko kuma a'a wannan ne lokaci na farko da wata mu'amala ta haɗa ku?
Duk mutane da yawa suna jin waƙan Akon. Na fara jin waƙan Akon tun ina secondary school. So gaskiya na ji waƙoƙin shi sosai kuma ni fan ɗin shi ne ba kaɗan ba, amma ba wata alaƙa da ta taɓa haɗa mu da ni da shi.
To an je Amurka, an yi abin da aka yi, an ɗauki shirye-shirye, an ga juna, an tattausa, an ba da haƙuri, an kuma ƙarfafa gwiwa. Bayanai da yawa suka yi ta yawo, wasu suna cewa tafiyar da kika yi ai lamari ya canja, kin bar mu kin karɓe su. Kuma kwatsam ba ɗan jimawa sai muka ganki kafatani ga baki ɗaya da ke da 'yan uwanki da waye a ƙasar Saudiyya, kun tafi umara, wanda daga baya baya ma kuka sauke farali. Wannan ya nuna still dai kina tare da mu. Ya zancen yake wancan zantuttuka da aka ringa faɗa?
Gaskiya ne. Mutane da yawa suna jin labarurruka da ba haka yake ba. Wanda wannan shine dalilin da ya sa muke alfahari da gidajen TV da rediyo, domin ta nan ne muke communicating da mutane da sosai da fans ɗinmu.
Ake tattaunawa a Ghana.
Kamar maganar da ka faɗa, na taɓa haɗuwa da wani sanda na dawo daga America ba ban daɗe ba. Kawai na haɗu da wani a airport. Yana gani na sai ce min, "Rahama, an ce kin zama kin koma musu, kin bar addininki," wanda ba haka ba ne. Inda a ce ina da wani mugun hali ko wani abu, kamata ya ce na fara faɗa da shi saboda a cikin jama'a ya gaya min. Sai na yi dariya na juya na tafi saboda ba laifin shi ba ne. Abubuwan da mutane suke ji shi suke amfani da shi, ba kuma haka ba ne. Shi wannan Akon ɗin da jama'a suke ta ihu a kan shi, musulmi ne mai mata uku.
Matansa uku.
Musulmi ne da yake da mata uku. Ba abin da baya na yi mamaki ma a lokacin da na je na haɗu da shi, saboda akwai daraktan da muke aiki da shi, sai yake ce min idan Ramadan ya yi ba fa ka ganin Akon.
Baka isa ka gan shi ba.
Ga baki ɗaya ma.
Ba za ka gan shi ba. Yana nan yana da za ka gan su a shiga cikin jama'a a harkoki, shi ba ma ka ganin shi.
Saɓanin wasu mawaƙan ma
Ya tafi ibadan shi, ya yi baya tare da wasu wanda ba ma tare suke ba. Sannan kuma a lokacin da na sake komawa, ai na koma wanda komawa ne ina dawowa shine muka tafi ƙasa mai tsarki da ni da 'yan uwana. Ina komawa sai nake magana da shi, nake ce mishi to ni fa zan tafi umra idan na koma Najeriya. Sai yake ce min a to shi ma ai yana so ya tafi da shi da iyalin shi. Me zai hana ba za mu tafi tare ba? Na ce ni ka gama fara ka ce za ka je umra ni ma in je, ai sai a ce mun yi aure.
Eh.
To ka tafi abin ka, ni ma zan tafi da ni da iyalaina. Shikenan. Amma kuma kawai wannan abubuwan suna faruwa ne saboda mutane ba sa sanin gaskiyar magana.
To wannan alaƙa da kika samu ta janyo abubuwa da yawa. A nan gida akwai waɗanda abokan shirye-shirye da ake gabatarwa a kudanci da kuma na nan arewaci, kwaɗayi da marmari sai za a iya cewa sai ya ƙaru. Kowa yana neman Rahama, Rahama, Rahama. Ya kika ga wannan canji da za a iya cewa da ya zo katsam bayan wannan faruwar al'amari na dakatarwa da aka yi miki kwanaki na tsawon kusan shekara guda ma da ya wuce, da kuma canji da ya zo miki lokaci guda?
Eh to canjin da ya zo ba abin da zan iya cewa sai still dai in ci gaba da yin hamdala da duk ma wani abu da ya same ni da duk abin da ya faru da
Sai hamdala? An zarge ki da cewa kin yi amfani da kuɗaɗe, musamman ba ma namu na nan ba, na irin su can gurin su Akon da kuma wasu manya-manyan mutane waɗanda suke masu faɗa a ji, wajen tirsasawa da canja ra'ayin waɗanda suka ɗau matakin dakatarwa a kanki.
Ai ban taɓa jin maganar nan ba sai yanzu a wurinka.
To ya kika ji ta in yanzu kika ji ta? Ta yi yawo kuma an danne wasu, an ce an ba da cin hanci, an ce an sa wasu manya sun yi maganganu, ba dai abin da ba a iya faɗa a kai.
Tun daga lokacin da abin da ya faru, in ba dai wasu tsirran mutane ba a cikin wannan industry da zan iya ƙirgo sunayensu da ba su fi biyu zuwa uku ba. Ni ba na magana da wani, ban kuma taɓa magana da wani ba. In ban da lokacin da na fito gidan rediyo na ba da haƙuri, na ba su haƙuri, na ba sarkin Kano haƙuri, na ba ma gwamnan jihar Kano haƙuri, ban yi magana da kowa ba. Saboda ni wani irin mutum ne da ba na iya saka abu ya dame ni. Komin girman shi ba zai dame ni ba.
Wannan shine za a iya cewa wani sirri ko kuma wani abu na musamman da ya sa kika kawar da duk abin da aka ya faru, kika dirfafi ci gaba ko kuma abin da kike hasashe mai alheri ne a tare da ke?
Shi ne abin da ya kamata. Saboda idan ka duba abin da ya faru zuwa yanzu, idan da wani ne ko wata ce, da ba san halin da mutum zai shiga ba. A ce kana tsakiyan abin da kake yi wanda maybe ala misali a ce shi ne kaɗai abin da kake yi wanda yake kama ci gaba ko wani abu an datse shi. In wani ne ya zai yi? Ida ya kashe kanshi ko ya fara shaye-shaye ko wani abu. To duk hakan bai same ni ba.
To mu dawo, akwai maganar fans masoya waɗanda sun ƙaru matuƙa ninkin ba ninkin fiye da yadda da ake tsammani an samu. Amma akwai abin da yake musu raɗaɗi ko kuma ba sa son gani. Shirye-shiryenki da kike a nan da kuma waɗanda kike gabatarwa na Turanci sun bambanta a aikace, a al'adance da kuma gudanarwa. Wasu irin shirye-shirye kamar na a fito a nuna wasu tsiraici ko a sumbaci mutum ko a runguma baya musu daɗi. Za su ce Rahama tana burge mu amma ba ma so ta yi kaza kaza saboda ba addininta ba ne, al'ummata ba ta yadda ba, mi kaza da kaza.
Ta dinga kaza.
Ba kya jin irin wannan kuka na fans ɗinki, na masoyanki? Ko kuma a'a kina ji kike toshewa ki ci gaba da gudanar da al'amuranki tunda kariya ce kike so ki gina a matsayinki na jaruma mai hasashen ta zama ta duniya gabaki ɗaya?
Eh to, a gaskiya zan iya cewa ɗan kallo yana misunderstanding tsakanin Yauwa, baya fahimtar tsakanin waye Rahama Sadau da kuma waye Rahama Sadau a TV.
Baya fahimta. Mm. Mm. Mm.
Al'adunmu da na kudancin nan ba iri ɗaya ba ne, labaranmu ba ɗaya ba ne. Rahama Sadau da ta yi Sabuwar Sangaya ba Rahama Sadau ba ce a fili.
Mm.
Wani karakta ne daban. So gaskiya bambancin al'ada da bambancin story shi yake sa wani lokaci kake yin wasu roles da ba haka ba. Kuma ni tun da nake yin roles ina ban taɓa sumbatan wani ba ko in yi wani abu, saboda in ka cire al'ada a ciki ai akwai addini.
Mm.
Ba sai wani ya fito ya gaya maka ka yi kaza shine daidai ba ko ka yi kaza ba daidai ba ne. Kai ma mutum ne mai hankali.
To akwai maganar da ake ana cewa ke kina da sani na addini sosai. Kusan wata ƙididdiga ma da aka yi za a iya cewa a matan ma da suke tashi kina da wanda kika san Kur'ani sosai a kanki da hadisai. Amma kuma wai kina takewa, kina bin ra'ayin duniya ko neman suna, kina yin wasu abubuwa da su suke ganin ba su dace ba, ga waɗanda musamman waɗanda suka san wace ce Rahama Ibrahim.
Wannan shine abin da kullum idan na haɗu da mutum ya min wannan tambayan ko kuma ya fuskanci ni da wannan magana, nake ce mishi addininka tsakaninka da Ubangijinka ne, ba tsakaninka da mutum ba.
To masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da Rahama Ibrahim Sadau, fitacciyar jaruma mai shirya fina-finai kuma shugabar kamfanin Sadau Pictures. Haka zalika kuma mai kwalliya wadda ta gabatar da sabon al'amuranta wanda suka zamanto abin kwaikwayo ga ɗimbin matan arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Za mu je hutu, kana daga bisani idan muka dawo za mu ɗora.
Da ɗumi su daga Kannywood.
Ke ce farin cikin raina.
An yi bikin tunawa da ranar haihuwar mawaƙiya kuma ma'aikaciyar Rediyon Freedom, wato Jamila Ado Mai Wuƙa. Mawaƙiya ce kuma ma'aikaciyar gidan Rediyon Freedom, inda aka gayyaci ƙawaye, abokan arziki, aka raƙashe, aka ci, aka sha a cikin kwanciyar hankali. Ta wallafa a shafinta na Instagram a wani bidiyo tana cewa, "Ina godiya ga waɗanda suka halarci birthday ɗina da ma waɗanda ba su je ba." An hango kek har guda uku a gaban Jamilan. Daga baya kuma ta canza kaya bayan kwalliyar farko da ta yi, aka ɗora daga inda aka tsaya. Haka zalika wasu daga cikin jaruman Kannywood su ma sun tuna da tasu ranar haihuwa, waɗanda suka haɗa da Fatima D. Isa Asirka, ita ma tana cewa, "Farin ciki zalla saboda yau ranar birthday ɗina." Sa'ilin da ita kuma Asabe Madaki, ita ma take cewa a ranar haihuwar tata, "Happy birthday to me. I thank God for life, health and his mercy." A hannu ɗaya ita ma jaruma Sabira ta tuna da tata ranar haihuwa, inda ta yi wata ƙaramar walima, aka tara yara aka rarraba musu abinci. A wani hotonta da kek har guda biyu tana cewa, "Allah ya ƙara mana lafiya ya albarkaci rayuwarmu." Rashida Labbo ita ma ta tuna da tata ranar haihuwar a watan. Tana faɗin, "Alhamdulillah, I'm plus one today. Happy birthday to me." Da Samira Ahmad suka tuna da ranar haihuwarsu duk a wannan wata. Allah ya raya, amin. Da ɗumi su daga Kannywood.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Fili ga Mai Doki, inda a cikin wannan jerin shirye-shirye na kundin Kannywood yau muka yi babbar bakuwa Rahama Ibrahim Sadau, wadda kuke sani da Priyanka ko kuma Didi. Ko? Kwatsam ana cikin wannan al'amari kuma sai ga amsa bayani ko kuma buƙata ko kuma magana daga tauraruwarki Priyanka Chopra. Ranki har yayi daɗi.
Wai.
To, ya alaƙa kuma ta ɗore bayan wannan?
Eh to, tun dai daga wannan magana ba a sake wani dogon magana da ita ba, sai dai da team ɗinta wanda suke yi mata managing.
Wanda suke managing. Ko kan ɗan tattauna daga lokaci zuwa lokaci.
To ɗaya zuwa biyu haka.
Ta nuna niyyarta na wataran tana sa ran nan gaba a rayuwa Za ku iya haɗuwa ko za ku iya gaba.
Mu haɗu. Insha Allah.
Kin shirya wannan haɗuwar?
Ai ko yanzu ne a shirye nake.
Ko yanzu?
Ko yaushe.
A ina kike so ku haɗu? A India ko a wata ƙasa, a Amurka, a waje Ingila ko kuma a gida Najeriya?
Kowace ƙasa za mu iya mu haɗu.
Kowace ƙasa za ku iya haɗuwa. To masha Allah. To Allah ya da nufi.
Amin amin.
Al'amari mu koma ɓangaren ilimi. Jami'ar da kika tafi kike karatu sun yi alfahari, sun nuna jin daɗi na kasancewar ki fitacciya daga Najeriya da kika kasance a wannan jami'a kika zaɓe su. Ba ke kaɗai ba, har kika tafi da 'yan uwanki. Karama ce babba.
Ya kika ji kuma ya matsayin karatun zuwa yanzu? Tunda a hirar da muka yi a baya kin ce za ki ɗora da ci gaba da karatunki. Ba denawa kika yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me kike karanta? Ya matsayin karatun kuma zuwa yanzu, yaushe kuma ake tsammanin za a kammala?
Eh to, a baya da muka yi hira, kamar yadda ka faɗa, ni dama ina da sha'awar ci gaba da karatu. In yi ta karatu, in yi ta karatu har sai zuwa lokacin da za.
Lokacin da Allah shi dama ai karatu an ce lokacinsa baya ƙarewa.
Gaskiya. To sai na samu admissions a ƙasashe guda huɗu, daga ciki har da akwai America da wasu ƙasashe haka. To sai na zaɓi wannan inda nake karatu yanzu a Cyprus. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda yadda suka karɓe ni, suna ta jin daɗi. Babban jaruma ta zo daga Najeriya, abubuwa sosai sun faru saboda karɓan da suka yi min nema. Kawai ina komawa sai na ce a to ƙannena su ma su zo mana. Tunda su ma karatun suke yi ba su gama ba. To kawai sai muka je can. Muka yanzu haka ma muna karatu a can.
Gabaki ɗaya.
Eh, amma ni zan gama nan da watanni ba da daɗewa ba.
Za ki ɗora ne ko kuma za ki karkata al'amuranki ki dawo, tunda yanzu al'amari na kasuwanci ya faɗaɗa? Ba daɗewa kin ƙaddamar da man baki, man leɓe, jan baki.
Jan baki. Shi ne ma a bakina.
Shi ne ma a bakinki. To wannan za a iya cewa watakila a arewacin Najeriya ke ce mace ta farko, ko akwai wata?
To, a dai ɗora na farkon.
Wacce za a iya cewa brand name ɗinta ta gabatar.
Gaskiya ni ce ta farko.
Kin san cewa hakan ya ba wa sauran mata ƙarƙashin suna neman abubuwan da za su yi, su ma su yi branding nasu, kamar masu turare, masu waye, masu.
Eh, to gaskiya hakan abu ne mai kyau saboda ba zan manta ba a lokacin ina makaranta ne, ina kwance ina tunanin kai kaɗai ne ka yi karatu, ka gaji, ka dawo gida, ba abin da za ka yi sai tunani.
Mm.
Wani lokaci ka yi tunanin banza, wani lokaci na ƙwarai.
Mm.
To in the process of tunanin da nake yi ne kawai sai na ce why not in yi jan baki? Tunda dai Rahama Sadau ɗin nan tana da masoya, tana da maƙiya, tana da abokanai, tana da komai, kowa ya san ta.
Mm. Mm.
So bari a fito da jan baki a gani idan zai karɓu. Kuma Alhamdulillah wannan jan bakin da aka fito da shi ba abin da zan ce sai dai in yi hamdala saboda ya ba ma wasu aiki sosai. Dan a yanzu za mu iya mu baka jan baki a misali idan 1,000 ake sayar da shi sai in baka shi akan 400, 600 naka ne.
Mm. Gaba ɗaya ma.
Naka ne gaba ɗaya. To mutane da yawa suna jin daɗi kuma a hakan ya samar ma wasu sana'a, kuma a wannan ɗan tsakanin da ake siyar da jan bakin yana sa ni ina samun damar yin magana da masoya sosai.
Mm.
Saboda wasu ba su iya zuwa wurin Sadau Beauty ɗin su je su yi order, a'a sun fi son su zo wurin Rahama saboda Rahama ta yi musu kai tsaye.
Kai tsaye. Mm.
Kuma ina ba su lokacina sosai sosai, sai in ba su lokacina mai ta jin daɗi. Kaga kuma yana tafiya daidai.
To tunanin naki a iya jan bakin ya tsaya ko kuma ganin cewa abin ya samu karɓuwa da faɗaɗa, za ki faɗaɗa shi zuwa sauran kayan kwalliya na mata, ko kuma sannan za ki bi a hankali tafiyar ba ki san yaya al'amarin yake ba?
A gaskiya bai tsaya a kan jan baki ba kawai.
Bai tsaya a kan jan baki ba?
Ai bai kamata ya tsaya a kan jan baki ba kawai, kamata yayi ayi ta gaba ana samu in sha Allah.
Ai ta gaba gabaki ɗaya. Ita shi Sadau Beauty, ke kika ƙaddamar da shi ko kuma haɗin gwiwa ne gaba ɗaya naku da ke da 'yan uwanki mata kuka gudanar da kamfanin?
Eh, kamfani dai nawa ne amma dukan mu muke managing kamfanin gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya ku kuke kula da al'amuran gudanarwarsa.
Komai saboda a ciki ai ƙanwata tana yin kwalliya, tana yin makeup, ni kuma ɗayan kuma tana managing, ɗayan kuma ita ma tana managing dukansu.
Mm. To kasancewar irin wannan haɗin kai da kuma tafi da lamari naku gaba ɗaya da kuma ɗaukan kowa ya ɗau fanni ya sa aka fara jin ana jin Sadausians, Sadausians. Kam.
Sadau Sisters.
Sadau Sisters ne ko Sadausians ne?
Sadau Sisters.
To me yake nufi? Ina suke, me suke so su cimma ne su Sadau Sisters?
To ba za a jira a gani ba saboda akwai abu dai gaskiya mai zuwa.
Mutane ba su da haƙuri, suna ta tambaya, ana ta yin abubuwa ba jimawa kuna ta sakin hotuna, kuna ta nuna rayuwa, ana nuna alfahari da jin daɗi da kasancewa 'yan uwa tare guda ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba za a tunanin ba ku da wani buri ko akwai wani guri da kuke so ku kai ba?
Akwai inda za mu kai in sha Allahu. Yana nan tafe ɗan kallo ya tsimaya.
To masha Allahu. Akwai shirye-shirye da aka gani kin halatta na kudanci, akwai su tattoo da sauransu da na kwana-kwanan nan. Wasu kin fito a rukuni na mataimakiyar jaruma, wasu kuma fitacciyar jaruma ma gabaki ɗaya. Ya kike ganin rawar da kike takawa a matsayinki na Rahama Sadau a irin waɗannan shirye-shirye Na arewacin na kudancin Najeriya?
Gaskiya ina jin daɗi saboda mafi lokuta 'yan kudu idan suka tashi za su yi wani abu, sai su nemi wani daga cikinsu. Sai a ce a'a, bari a nemo wancan daga wancan anguwan, tana jin Hausa. Ba fa Bahaushiya ba ce. Amma yanzu ya kai ga idan suna neman wani daga arewa, direct za a zo arewa sai a neme ka. So ba ƙaramin jin daɗi nake ba da wannan ci gaba da aka samu. Kuma akwai fina-finai da yawa da na yi wanda nake alfahari da su, irin su Tattoo da ka faɗa, Sons of the Caliphate, duk wani abu ne da yake nuna cewa mu ma fa arewa fa a daina barin mu a baya, mu ma fa mun iya kamar yadda kowa ya iya.
Akwai abin da ake kira turanci cross over. Ke kina ganin kin gama crossing over ɗin gaba ɗaya ne, kin samu guri kin girba, ko kuma a'a, ke ma dai tangal-tangal take? Saboda akwai wanda suke suna kallon ki, suna kuma so ke ma ki dafa musu hannu, ki cillo su su ma su taho.
To.
Ke a wane matsayi kike? Kin gama zama, kin yi zaman dirshan ne da za ki taimaka ki janyo wasu, ko a'a, ke ma baki gama zama sosai ba?
Eh to, janyo wasun, ana janyo wasun ma a yanzu maganan da ake yi.
To kamar suwa da wa kenan aka janyo?
Akwai mata da yawa da idan ana neman su, wasu za su kira ni, ko idan bana nan ina makaranta, za a kira ni, "Rahama, muna so ki mana aiki kaza," in ce bana nan, sai dai wane kaza. Sai in tura sunanka, sai in ce to kai ma ka je ka yi aiki.
Masha Allahu. Akwai shiri da aka gabatar kwanan nan na MTV Shuga. Shi ma ya tada ƙura, an yi surutai daban-daban, an ce daman ai sai dai ita, ita za ta iya, ba ta da kunya, tana da fitsara. Abu ne kuma ake magana kamar na saisaita ko daidaita haihuwa ko iyali ko kuma abubuwa.
Gaskiya ne.
Ya kika karɓi wannan aiki daga farko? Me ya fara zuwa miki lokacin da kika ga irin rawar da za ki taka, irin saƙon da yake ciki da kuma irin al'ummarki, me kike tsammanin za su ce ko kuma abin da ke tsammani daga gare su?
Farko dai lokacin da aka fara kawo min script ɗin MTV Shuga, na gan shi kamar dictionary saboda yawan shi. Sai na karanta, da na karanta gaskiya a lokacin da suna ta kira na suna ce min suna so za su yi aiki da ni, a lokacin ne kuma zan tafi makaranta. Sai nake cewa ba zan yi ba, amma ina karanta script ɗin sai na kira su. Na ce to zan yi.
To.
Saboda kamar yadda ka faɗa, akwai saƙonni da yawa a cikin MTV Shuga wanda a arewacin Najeriya ba za a iya isar da su ba. Amma kuma saƙo ne da ya kamata a ce ana tattauna shi yau da gobe. Matsaloli ne kamar wancan lokacin da muka yi wani program a kan shi, daidaita haihuwa ko kuma tazaran haihuwa.
Tazara.
Abu ne da ya kamata a ce ana faɗansa, ana tattauna shi yau da gobe, amma kuma ba a yi.
To kina ganin cewa rashin wayewa ne ko rashin isasshen ilimi ko kuma a'a, tasiri ne na al'ada wanda baya bayarwa a tattauna irin wannan tsakanin mace da namijinta ko tsaya da iyayenta ko wani abu ne yake kawo haka har yanzu muka kasance cikin duhu, wanda za a iya cewa sila ce ta haifar da matsaloli jingim da ake fama da su a arewacin Najeriya. Ke a naki tunanin me yake janyo haka?
Eh to, gaskiya ba zan iya cewa ga abin da yake janyo haka ba. Zan iya cewa akwai society, yanda society take ne, akwai al'ada mai ƙarfi da yake riƙe da ita. Amma kuma idan ka duba wasu lokuta, dole sai ka ɗan yi magana akan wani sensitive issue da ya kamata a ce an tattauna shi. Saboda in baka yi maganan shi ba, wani ba zai san menene matsalan wannan ba, ta ya za a yi a yi maganin shi.
E, zuwa yanzu akwai wani al'amari na soyayya mai zurfi da kike yi ko kuma karatun kika sa a gaba?
Soyayya?
Soyayya, eh, alal misali. Tunda za a ce kin kawo yanzu kuma kina girma, kina shekaru, za ki kawo maganar aure, za ki samu wanda za ki juya ki kira naki. Ya abin yake?
Soyayya ana yi.
Ana yi? Nan da ɗan lokaci kaɗan za a ɗan ji wani labari mai ma'ana kenan mai girma.
Allah ya sa.
Masha Allahu. Akwai Ali Nuhu, akwai Sani Musa Danja, akwai Sadiq Sani Sadiq. In kika ajiye wancan soyayya a gefe, a cikin ukun nan aka ce ki ɗau ɗaya ya zama mijinki, wa za ki ɗauka?
Miji?
Eh.
Duka a cikinsu?
Eh, guda ɗaya ki zaɓa ɗaya.
Ba a auren yayi, ai duka yayyina ne.
Duka?
Dukansu.
Gabaki ɗaya?
A'a, an taɓa auren yaya? A'a.
A cikin Hadiza Gabon ko Nafisa Abdullahi ko kuma ki ɗau Jamila Nagudu, wace ce za ta iya zama miki babbar amarya? Babbar ƙawa?
Dukansu, dukansu, dukansu saboda na san an zo bikin za duk zan ɗauke su don in an zo bikin duka za a sha dariya, kowa da irin karaktan shi.
Eh. Guda ɗaya za ki ɗauka aka ce a ciki in ka. Rahama, mun gode. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
Na gode sosai.
Kar ku manta za ku iya bin wannan hira ko wadda ta shige ta baya ko sauran hirakanmu a zaurukanmu na sada zumunci Ko kuma tashar mu ta YouTube. Za ku iya zuwa kai tsaye kan handle ɗina a Instagram, a Twitter a Sharif, ko kuma ka tafi kan handle ɗin ita Rahama Sadau a Rahama Sadau a Twitter ko kuma a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, amma kafin nan wa kamata kafin ki tafi ki jira Abubakar Habib Ibrahim izo.
To.
Bari mu je hutu, idan muka dawo sai mu jira Abubakar Habib Ibrahim sai mu ɗora kuma daga nan. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin Ga Fili Ga Mai Doki da yake zo muku a jerin shirye-shiryen kundin Kannywood. A tare da ni akwai jaruma Rahama Ibrahim Sadau, wadda muke tattauna al'amuran da suka jibanci rayuwarta, shirye-shirye, karatu da kuma sabon man leɓe da ta gabatar mai suna Sadau. Abu fa yayi kyau. Kwatsam kuma an ji ki za ki haɗa gwiwa tare da Asma Sound Pictures. Za ku yi Mati a Zazzau.
Gaskiya ne.
Cikin wannan wata ko na gaba ne. Me ya janyo ra'ayinki na ganin cewa akwai buƙatar? Yawanci a kwanaki kin gabatar da na barkwanci mai taken Ɗan Iya.
Ɗan Iya.
Can kuma an ga wasu fina-finai bayan Rariya da aka samu nasara da sauransu. Kamfanin Sadau Pictures dai yana daɗa haɓaka, yana ninƙaya, yana girma. Me ya janyo ra'ayinki akan Mati da a Zazzau?
Eh to, tun lokacin da muka yi fim ɗin Rariya, fim ɗin ya fita, mutane suka yi su fim ɗin suka yi appreciating, sai muka zauna muka yi tunani. To yanzu abin da ya kamata a ce mun yi, mu yi wanda kuma ya fi Rariya a baya.
Ya fi Rariya.
Sai muka zo muka yi na barkwanci, wato Ɗan Iya, kana ma ciki. So daga baya sai ba mu yi releasing Ɗan Iya ba, sai muka zo Asmasan Pictures.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga didin ka ta zo.
Barka da zuwa.
Didi ba, na ga kayi kamu yau.
Barka da zuwa bayya.
Eh, Didi ta zo.
Gaskiya ne.
Ka san suna dab da za su fara Mati a Zazzau.
Ɗaukar sabon shiri.
Gaskiya ne.
Na ga suna ta sakawa a kafafen sada zumunta.
Eh.
Da yake muna bibiya duk mun ga irin waɗannan abubuwa.
Kuma wannan karan kamfanin Sadau Pictures ɗin ya yi shiri matuƙa na ganin cewa ya ba da abin da yake buƙata. Ko ana tunanin ma zai fi Mati da Ladan ma kyau.
Gaskiya ya fi shi, ya fi duk wani fim ma dai da nake gani a ɗan tsakakanin nan, amma ban dai san wani da zai zo ba a nan gaba.
A ɗan tsakankani. Kuma Rahama Sadau za ta taka rawa sosai fiye da yadda ba a tsammani.
Eh, Rahama Sadau za ta taka rawa a matsayinta na mai shiryawa, za kuma ta ɗan fito a matsayinta na jaruma.
To. Ɗan kaɗan kenan.
Eh, kuma wannan fim dai babban fim ne.
Gaskiya ne.
Babban. Da ana tunanin ma aka ce ke za ki ba da umarni ko kin janye kenan.
A'a, ban kai nan ba tukunna. Zan dai shirya fim
Ba ta kai nan ba.
Matsayin shiryawa ta tsaya kenan.
a matsayin mai shiryawa.
To Abubakar, ya ake ciki a wannan satin?
Eh to, kamar yadda ka saba faɗa, ka san fina-finan da muke ɗauke da su fitattu ne sababbi, wasu kuma za ka ga sun fara zuwa ma kasuwanni kamar yadda aka saba.
Eh. Eh.
Duk da a baya akwai su ma fitattun fina-finanta da suka zo daga kamfanin shi Sadau Pictures ɗin, irin su Rariya da dai sauransu, duk sun fito.
Na ƙarshe ina zaton Ɗan Iya ne.
Ɗan Iya ne.
Ɗan Iya ne.
Kwanan nan kuma akwai wanda muka ga ta fito wanda aka yi mata ƙwalƙwal. Ko
Gaskiya ne.
Ba
ba haka ba?
Akwai shi kai.
na Sadau Pictures.
Eh.
Eh, akwai shi.
To masha Allah.
Eh.
Yanzu a ciki ba mu sani ba ko a wannan makon akwai fina-finan naki, sai dai yanda zaɓin al'umma ɗin ya nuna. Kin san fina-finan naki ne sun yi ƙaranci.
Gaskiya ne. Sun yi karanci, ta gudu ƙasar kudu.
Makaranta ta ɗauke ta.
A'a, fina-finan ta arewaci dai sun ɗauke ta.
To kin ji jama'a na ƙorafi an fiye ganin ki a fina-finan kudu a kan na arewaci.
Zan ce kai kudanci kai. Kudanci fiye da Ko fifita su tafiya yi ne ko kuma producers ɗin ne.
Ni na isa in fifita su na fiye yi, in je in shirya fim a wurin mana.
To ya ake ciki a wannan makon?
To masha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu gangara cikin shirin namu, sannan za mu ga irin jerin gwanon shirye-shiryen da muke ɗauke da su a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood kamar yadda aka saba.
To masha Allah.
A masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim, wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin su babban su. Na san masoya a koda yaushe kuna jin daɗin wannan suna. Ba tare da ɓata lokaci makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayi na lokaci da kuma irin baƙuwar da muke ɗauke da shi a cikin wannan shahararren shirin namu. Shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana ana goma fitacce ne, gawurtacce ne, wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Media Suit. Kamfanin Media Suit ya zo da wani sabon shirin sa ne wanda yake kira da Mai Mayafin Sharri. Shirin da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai wanda suka daɗe a cikin wani masana'anta ta Kano tare da sababbin fil.
Akwai irin su Yasira Biyola da dai sauransu, duk sun fito sun kewa a cikin wannan ƙayataccen shirin na Mai Mayafin Sharri, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Husainu Ali Muhammad. Husainu Ali Muhammad har ila yau dai shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Mai Mayafin Sharri.
Laure, dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure, zo, zo, haba zo Allah. Rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun koyan ka biyu ne na mai da mugun yau.
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta yaya da hankalinki kuma da aurenki amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata?
Ba inda za ni.
Shirin da ya dace nasara zo mana a na takaitaccen shiri ne shi ma fitacce wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da MMI Investment Nigeria Limited. Kamfanin MMI kamfani ne da yake can garin Jos. A cikin wannan sati kamfanin ya dar mikiya ne tare da jerin gwanon fitattun jarumai irin su Bilkis Abdullahi, Abdul M Sharif, Ali Nuhu, Bilkis Shema da dai sauransu da suka fito suka kewaya a cikin wani ƙayataccen shirin nasu wanda ke kira da Zubaida.
Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi, don ni ba matar yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka.
Zubaida.
Labarin da ya dace nasara zo a na takwas fitaccen shiri ne ƙayataccen shiri wanda ya zo daga kamfanin Tarora Investment. Kamfanin Tarora Investment ya zo da wani shahararren shirin su ne wanda ake kiran da Sunanka.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Sarmada.
Ku tambaye shi.
Sunanka?
Sunana Sunanka.
Laƙaninsa Sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Dan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zama wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Baka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Daga shirin Sunanka wanda ya zo da kamfanin Tarora Investment muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda ya dace nasara ya zo mana ana bakwai. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Ƙarshen Mudi wanda ya zo da kamfanin Hali Dubu Megabis. Kamfanin Hali Dubu Megabis ya zakulo fitattun jarumai ne irin su Sadiq Sani Sadiq da dai sauran su da suka fito suka kewa a cikin wani ƙayataccen shirin na Ƙarshen Mudi wanda yake nuni da irin illolin hakkewa 'ya'ya mata da akan yi da kuma irin illar talla da akan ɗaura musu su fita domin su aiwatar da shi.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ke mai goro? Yaki, nawa nawa ne goron naki?
Da ɗan 10 da ɗan 20 da ɗan 50.
Ke kwa 'yan mata goron 50 50, wato da ke a haɗa.
Ai Mudi ba shi da kirki. Dattijan banza ne kake ganin sa.
Ƙarshen Mudi.
Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, ko kuma in ce shirin da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawurtaccen mai ba da umarnin nan wato Mu'azzami Idi Yari, shi ne da ci nasara ya zo mana a na shida wanda ake kira da Aisha. Shirin Aisha shiri ne da ya zo da kamfanin MR Production, sannan kuma yana kunshe ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Hajara Usman, Bashir Nayaya, Hafsat Idris, Adam A. Zango da dai sauransu da suka fito suka kewaye a cikin wani ƙayataccen shirin na Aisha.
Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah Abba ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake kai ka isa maka ƙarya?
A tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Sai ban mazinaci zinace kake ban sani ba.
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don in burge.
Ƙarya yake Umma. Yarinya ya ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Aisha 2018.
Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.
Da shirin Aisha za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba a cikin wannan nagartaccen shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Amma shin ka san da ni da kai ya kamata mu koma mu nemi ilimin addini da na zamani domin mu kaurace wasu abubuwan da suke faruwa a cikin wannan zamani? Idan muka yi duba da irin ɓata gari da sukan shigo cikin al'umma ba tare da suna da ilimi ba, shi yasa suka aikata wasu irin abubuwa ba tare da sun san makomarsu ba. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ya kamata dukkanin mu je mu nemi waɗannan abubuwan guda biyu. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na shakata. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gano wace waƙa ce to fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sahu ba, na yi sauri ba za ku a ce da ni rago ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini ban zama mai bakin jini ba.
Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sahu ba, sauri sauri ba za ya rage na hanzari ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini ban zama mai bakin jini ba.
Komai na da ke nake, inuwar ki na fake, ko zazzaɓi nake, sauƙin ga ke yake, wai ina kike, sai faman haki nake, magiya nake, in ki fito juwa nake.
Gani na dake, sai kallon ka nake, murmushi nake, don burge na kake, wata rawa kake, ban sha'awa take, kwaikwayo nake in nai sai na ɗan dake.
Rangaji na ba zan yi na burge wata ya ba, ban da ke ba zan ma yabi wata can daban ba.
Kwalliya ta ba zan yi wa wanda ban da kai ba, tunda baka sanya ni cikin bakin hali ba. Sararin kure gudu, mai kore 'yan kudu, ka gaji zuhudu, ka ziyarci huɗu, mai ƙaunar Muhammadu, da begensa Ahmadu, na Rasul Hamidu, a ƙaunar ka ban gudu.
Allahu ahadu, sarki al-samadu, lam yalid wa lam yuladu, ya rabbi wahidu, ga nugun kamajidu, sarki alwadudu, na gode da kaban baiwar ka dan Muhammadu.
Rabbi salli salatan li khairil anami,
Sayyidul umma wanda ya zama to imami, ahlan wa sahlan alaika ya harimi, wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Waƙar da Toyota ce ta zo mana a cikin wannan sati kenan. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu gangara shirinmu na biyar wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani, fitaccen kamfani wanda ake kira da Dawayya Movies. Kamfanin Dawayya Movies ya zo ne da wani shahararren shirin sa wanda yake kira da Nawara. Shirin Nawara shiri ne da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Rukayya Dawayya, Lami da Hamisu, ko kuma ce Hamisu Lami da Yantama tare da Hajara Usman da dai sauransu, duk su fito sun kewaya cikin wannan nagartaccen shirin wanda yake kira da Nawara. Shirin da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawartaccen mai ba da umarnin, wato Sunus Oscar Popotu.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki.
Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Shirin da ya dace nasara zo mana ana huɗu nagartaccen shiri ne, fitaccen shiri wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Maidu Global Films Production. Kamfanin Maidu Global Films Production ya zo da wani shaharar shirin sa ne wanda yake kira da Agola. Shirin Agola shiri ne da ya zo daga wani kamfani wanda muke kira da Maidu Global, wanda yake kunshe da waɗannan ɗimbin jarumai irin su Baballe Hayatu, Hadiza Aliyu Gabon, Hassana Muhammad, Amina Sharif Momo Babar shi Ababa shi ma ya fito ya leko a cikin wani ƙayataccen shirin na Agola.
Yarinyar nan fa kin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta.
Tun safe na kasa zaune, na kasa tsayi. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan.
Menene tsakaninki da Alhaji?
Alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Shirin da ya dace nasara zo mana ana ku nagartaccen shiri ne wanda zo daga kamfanin Family Investment Nigeria Limited wanda ake kira da Amatullah.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba, ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah.
Amatullah.
Labarin da ya dace nasara zo mana a na biyu labari ne da ya zo daga kamfanin Maina Movies. Kamfanin Maina Movies kamfani ne da ya zo da wani sabon shirin wanda yake kira da Manyan Gobe. Shirin da ya sami kyakkyawan shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Muhammad na Ta'ala, sannan kuma Algum za ka samu damar ba da umarnin shirin. Shirin bai tsaya nan ba, domin yana ɗauke ne da wasu abubuwa guda biyu muhimmancin da zai nuna cewa lallai ilimi abu ne da ya kamata a dinga ba wa 'ya'ya, sannan kuma allurar kariya tun suna da matakin yarinta abu ne da ya kamata a dinga ba su domin kar su taso da wani tawaya ko na kasa da zai dinga hana su aiwatar da wasu ɗabi'un. Wannan shirin na Manyan Gobe shiri ne da ya yi dace nasara zo mana anabi dangane da irin tasirin ɗumbin ƙuri'ar da ya samu a wajen ku 'yan kallo.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a, ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira, sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi, Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu.
Domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Daga shirin Manyan Gobe wanda zo da kamfanin Maina Movies, muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda ya dace nasara zuwa ana ɗaya wanda ake kira da Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya zo daga kamfanin Magama Gumau Production. Kamfanin Magama Gumau Production ya zo da wannan ƙayataccen shirin nasa ne wanda ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Yunusa Ma'azu, ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai. Ali Gumzak ya samu damar bada umarnin shirin. Shirin yana ɗauke da wasu darussuka ne guda biyu wanda yake nuni da irin illar shirka da fyaɗe da aka yi wasu 'ya'yan mata a cikin wannan zamani. Wannan shirin na Hayin Sallau shiri ne da ya dace nasara zo mana ana ɗaya dangane da irin ɗimbin ƙuri'ar da ya samu daga wajen ku 'yan kallo.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓawa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Da shirin Hayin Sallau wanda ya zo daga fitaccen kamfani, ƙayataccen kamfani na Magama Guma Production, muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Yunusa Ma'azu. Ƙwarar mai bada umarni har ila yau dai Ali Gumzak Sak shine samu damar bada umarnin shirin. Aminu Sharif, ka ga ƙayataccen shirin fa har ila yau da yana nan yana ta rubutu.
Ai wannan shiri yana wuta. Ni na ga saurin hanzarin shi darakta Yunusa Ma'azu.
Ai shi a mai shiryawa yanzu.
Eh to ai gwara tsaya a mai shiryawa kafin ya gama abin da ka san bai gama furfura ba. Ko ba haka ba? Wannan fim ne daga kamfanin Jamila na Gudu.
Na daɗe ina ganin tallan shi.
Yawwa.
Ina so in kalle shi.
To kin ga shi ma ya zo da ma'ana da wasu darussa na abubuwa. Abin ban sha'awa, ku za a iya cewa kuna zuwa ku producers mata kenan. Kukan ɗauko wasu matsaloli da tafi kula ko tafi shafi al'umma fiye da maza. Wannan ya nuna kun fi su zurfin tunani kenan?
Ba mun fi su zurfin tunani ba, mun fi su hango matsaloli ku zan ce.
Da tausayi.
Saurin hango matsaloli, saboda yawancin matsaloli zaka ga sai mace da yar uwarta mace take iya faɗa.
Wayo, suna neman ɗan shawarwari a gurin ku ko kuma ji suke sun fi ku?
A'a, sosai ana neman shawarwari a wurin mu ko kuma a nemi kuma menene.
Ko ma duk abin da ya kamata.
Sosai.
To wannan ya daidai. Yanzu shawara ɗaya nake ne ko alfarma. Idan Allah ya gamuwa ku ta faru da ku da Priyanka Chopra, dan ƙaramin su babban su ina so a tafi da shi.
To.
Ko?
Ko a jaka zan iya saka shi ai tun da ƙaramin
Ba ka so?
Ya za in ce ba na so?
Priyanka ta nan za ta je ta ga Priyanka Chopra. Za su gana da juna.
Zan raka ta.
Za ka raka ta?
Ka san daga nan sai in ɗauko mana wannan da ɗumi-ɗumin su sai in dinga an tewa ina turo su ba sai an sha wahalar samun masu zafi a gane irin abubuwan da ake ɗauke da su.
Yawwa, ka ga mai zafi zan mu san daga abin da aka yi. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin babbar baƙuwarmu Rahma Ibrahim Sadau, muke cewa za ku iya tuntuɓa wannan shiri ko na gaba kamar yadda na faɗa a zaurukan sada zumunci ko kuma tashar mu ta yanar gizo, ko kuma kai tsaye ka tafi idan kana da tambaya ƙorafi kan handle ɗin ita jaruma Rahama Sadau a Rahama Sadau a Twitter ko a Instagram, ko kuma kan handle ɗina AA Sharif a Twitter ko a Instagram, ko kuma na ƙaramin su babban su Abubakar Habib Ibrahim. Da haka nake cewa ma da mako na gaba insha Allahu, ma'assalam. To bismillah.
Mun gama?
Eh, an gama sai mai ɗaukan hoto.
Ka san bana akwai sabgogi.
Ina yake mai ɗaukan hoton ne?
Mai ɗaukan hoto bana ai. Yana cikin ƙirya ne.